أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman saboda tunawa da waƙi'ar Zaria wanda sojoji suka yi ta'addanci na kashe 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki, wanda kuma shekara 2 kenan, kuma har zuwa yanzu suna ci gaba da kashe mutane. Kuma duk dai wannan a cikin wannan shiri namu na Fararen Darare. Kamar kullum, yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ke gabatar da shirin. Sai dai insha Allah kafin ya kasance mun shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan masu kallon mu, kamar da yadda aka saba 'yan kwanakin nan, koko in ce abubuwan da suke gudana, mun ga dai irin yadda wato 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki hafizahullah ake ta faɗi tashi saboda wato tsananta na rashin lafiya na Malam Zakzaki, wanda jikinsa ya yi tsanani sosai, wanda kamar yadda na faɗa ko nake faɗi cewa duk wanda ya san Malam Zakzaki tun tsawon shekaru har zuwa wato gab da ita wannan waƙiya ɗin, kafin ya kasance su nakasa shi kafin wannan waƙiya ɗin, kowa ya san Malam Zakzaki dakakken mutum ne tsayayye, wanda yake a tun daga yarinta har zuwa girma kuma da tsufa da ya zo, malam a haka yake, malam bai canza ba, kuma malam bai canza ba a tafiyansa, ayyukansa da kuma dukkanin lamurori da abin da ya sa gaba. Amma saboda ta'addancin wayannan 'yan ta'adda da kuma wato tsabage zaluncin da suka yi, wanda ya kasance bayan sun harbi malam da abubuwan da suka faru, ya kasance kuma yanzu jikin malam ya yi tsananin gaske, ta yadda ya kasance cewa duk wannan siffa ta malam da aka san shi da shi, yanzu malam bai iya yin sallah a tsaye, ko wani lokacin ma a zaunen bai yiwuwa, sai dai a rigingine. Kuma lokacin tafiya ma takan yi ma malam wahala, wanda mutum ne duk wanda ya san malam ya san yadda siffofi da kuma wato halaye na malam suke. Amma yau an wayi gari saboda tsananin ciwo gashi malam bai iya wato gabatar da wa'innan abubuwa kamar yadda ya saba. Shi yasa 'yan uwa a ko'ina a faɗin duniya ake ta kiraye-kiraye a ko'ina cewa lallai gwamnatin wannan demokuraɗiyya da ake faɗi, yauwa, wannan gwamnatin ta demokuraɗiyya da ake faɗi, in dai har demokuraɗiyya ake yi, to lallai kamar yadda ya kasance a cikin gida Najeriya da ƙasashen duniya ake ta kiraye-kiraye ta ba da malam a kai shi wato wurin likitoci ƙwararru su duba shi, to wajibi ne lallai ita wannan gwamnati ta saurari wannan kiraye-kiraye da ake yi a cikin Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Kamar yadda yau na gani ma a ƙasar Turkiya, mutane da yawa sun fito sun yi irin wannan wato zanga-zanga na lumana kamar yadda 'yan uwa suka saba. To haka ma a wannan birni na Abuja, wanda ya kasance kusan kwana 5 kenan 'yan uwa ana ta yin wannan wato muzaharori na lumana kamar yadda aka saba, don a nuna wa duniya cewa ga abin da ke faruwa, kuma a matsa gwamnati ta ba da malam. Kuma da kamar yadda ya kasance cewa 'yan uwa suka dage ana ta wannan, su kuma wato jami'an tsaro ko in ce gwamnati suka sa ake kashewa kuma da harbewa da kashewa da harbewa da harba tiya gaza, dukkanin nau'in azaba da suka yi suna nan suna musguna wa 'yan uwa. To a bisa wannan ya kasance duk 'yan kwanakin nan shirin da muke gabatarwa shiri ne na musamman akan wannan lamari. To insha Allahu yau ma a cikin shirin namu za akwai wato Malam Badamasi Yakubu, wato dan uwa kuma ƙani da ko in ce dan uwa na jini kuma ƙani na Malam Zakzaki hafizahullah, wanda insha Allah mun same shi za mu tattauna da shi a cikin shirin namu yau. Haka nan akwai Malam Abdullahi Musa, wato Academic Forum Abuja, wanda shi ma insha Allahu za mu tattauna da shi a cikin shirin namu na yau. Haka nan akwai Barista Ishaq Adam, wanda lauya ne, insha Allah shi ma za mu tattauna da shi. Haka nan akwai Barista Aminu Mai Gari, wanda yake shi ma lauya ne kuma ɗan kare hakkin bil'adama, wanda insha Allah shi ma za mu tattauna da shi a cikin wannan shirin namu na yau insha Allah in duk mun same su. To kamar yadda nake faɗi, abu ne sananne kuma kowa ya ga irin wannan zalunci da nau'i na ta'addanci wanda ya kasance cewa sojojin Najeriya da koko in ce jami'an tsaron Najeriya suke yi akan fararen hula 'yan ƙasa, wanda kuma suke fitowa a bisa 'yanci da suke da shi, wanda a dokokin Najeriya Lallai mutum yana da 'yanci ya fito ya yi wato ya nuna wani abun da yake so ya nuna, wanda zai iya yin muzahara da ya nuna, koko ta wani sigar ma duk zai iya yi ya nuna abun da yake damunsa, koko wani da'awa wanda yake da shi. Wanda ya kasance haka ne wannan kamar yadda aka sani kuma lauyoyi suka sha faɗi a nan wurin, abu ne wanda a dokokin Najeriya gashi nan ƙarara. To amma abun ban mamaki, ƙasar da ake tutiyar demokaradiyya, ƙasar da ake tutiyar cewa mutane suna da 'yanci, to a nan ne mutane suka fito, in sun fito akan 'yancinsu, akan haƙƙinsu, ake harbe su, ake kashe su, wanda zuwa yanzu sun kashe waɗanda aka sani, sun kashe wurin 'yan uwa, sun shahadantar da 'yan uwa kusan guda uku, wanda ba a sani ba ma yanzu sauran waɗanda suka kama suna hannunsu, wala Allah akwai wanda za su iya ƙarasawa saboda rauni ko saboda harbinsu da suka yi. Wanda abin ban mamaki, su jami'an tsaron Najeriya, wanda ya kasance su jami'an tsaro ne don su ba da tsaro ko su ba 'yan ƙasa tsaro a duk wani lokacin wani abun da ya taso wanda ke iya zama cewa haɗari ga lafiyar ɗan ƙasa. To amma abun ban mamaki, su aka san haka suke yi. Su da za su ba shi tsaro, a'a, su ba ma tsoro suke ba shi, a'a, kashe su suke yi kai tsaye. Wa iyazu billahi. Lallai wannan ya saba wa al'amari na demokradiyya. Kuma hakika ne gaskiya, in ka dubi wannan ƙasa, suna ne kawai ana demokradiyya, amma mulkin soja, mulkin soja ne ake yi, wanda ya kasance cewa kawai mulkin kama karya, mulkin ƙarfi kawai shine ake nunawa ga 'yan ƙasa, wanda a wurare da dama a lokuta daban-daban wannan abubuwan sun sha faruwa, kuma ana gani suna faruwa har zuwa yanzu. To wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce lallai masana da suka san abin da suke yi, sannan kuma da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama da dukkanin wani mai jin wato wanda yake ihsasin insaniya ko wanda yake sanin cewa lallai shi mutum ne mai yanci wanda yake neman yanci, to lallai ya kamata mutane su fito lallai su yi magana akan irin wannan abu. A'a, ba wai dan kawai ana taɓa yan uwa ba, a'a, in ka duba al'amarin a ƙasar nan yanzu, a'a, kawai duk wanda suka samu ne, ba wai a'a sai yan wannan ɓangare, a'a, koko sai yan wannan ɓangare ba, koko dan kudu ko dan arewa, koko a'a dan wannan ɓangaren, koko addini kaza kake, koko me kake, a'a, su ba ruwansu, ma damar abu bai yi daidai da ra'ayinsu ba. To insha Allahu, kamar yadda na faɗa, cikin yan wanda za mu tattauna da su akwai Malam Badamasi Yakubu, kuma ina tunanin insha Allahu muna tare da shi, yana bisa layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum. To, Malam Badamasi, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. To, akramakallah, da mu da masu kallo za mu so mu je wato halin da su malam suke ciki na batun rashin lafiyansu a yau.
To, a bisa gaskiya a yau misalin ƙarfe 3 da 'yan wasu 'yan mintuna, likitoci wanda yake daga ɓangaren jami'an tsaro ne sun tafi ganin malam. Amma ko da suka je, shi malam yadda dai yake cewa haka yake, ma'ana malam yana nan yana sallah a zaune, sa'annan kuma har yanzu kafafuwa dai ba a iya tafiya da su, sannan kuma ainihin murya har yanzu baya fita sosai, musamman ma in an zauna. Idan ana so a ji maganan shi ya fita wanda babu laifi da ita, shine idan ya kwanta. Sakamakon abubuwan da su likitoci suka gani a yau ban same shi ba har yanzu. Amma dai akalla dai yau abin da yake gudana kenan. Sai kuma abin da ya gudana jiya wanda ba mu sami tattaunawa ba, shine kasantuwan su masu gwada jini sun tafi, kasantuwan ƙoƙarin ƙwace waya da aka so a yi wanda yake hannun malam da iyalansa, wanda kuma su suka ba da matsayin cewa in dai za a karɓi wannan wayan ne, to sai bayan baransu.
haka,
To wannan abu ya tada masu malam hankali, saboda haka ko da suka zo a jiya sun ga jinin malam ya hau sosai bisa wannan tada hankali da aka yi mashi. Haka kuma ita na Malama Zina, ita ma jininta ya hau sosai, har amma sun ka nuna Bacin ransu da abin da aka yi, suke cewa bai kamata a ce an tada ma da malam hankali ba. Wannan akalla abin da ya faru kenan jiya da yau.
Haka ne. To, na'am. Na'am, muna jin ka malam. Ka ci gaba malam.
Kusan dai yawa yawa wannan abubuwan da na gaya muku shine suka faru.
Haka. To yanzu ta bayyana kenan cewa wayar da suka so su ƙwace waya har yanzu tana nan, ba su kai ga ƙwace ta ba kenan ko?
Ai lallai bai kwatu ba. Ka gane ai, lallai bai kwatu ba, kuma lallai sun ba da matsayin cewan sai in ba ransu za ka yi waya.
Haka. Na'am. To Malam Badamasi, kamar yadda a kwana biyun nan ya kasance akwai likitoci amintattu ta ɓarayin ku, wato 'yan uwa na jini wanda kuka tura suka diba malam dangane da halin da yake ciki.
Na'am.
To yanzu akwai wani magana da suke na batun cewa za a ba da magani ko a'a, maganan ne dai cewa dole ne a kasance an fita da malam saboda magani?
To gaskiyar magana, su ainihin su jami'an tsaro suna da matsayin cewan kuma malam zai kwanta a asibiti sai a asibitinsu. Wato wannan asibiti da yake wajen jami'an tsaro, a shi malam zai kwanta. In kuma za a duba shi sai tare da likitocinsu da likitocin yan uwa. Amma kamar yadda nake gaya muku ma, da jiya da yau duka likitocinsu suka duba malam, ba likitocin ɓangaren yan uwa.
Haka. To ya kasance babu amintattun likitoci kenan?
Eh, babu kam tabbas. Sai dai kuma su amintattun likitocin su ma sun ga malam din, kuma sun tabbatar da matsalar da yake tare da malam. Cewa matsalar kamar a cikin jini ne, wanda akwai in ce sinadarin ainihin da yake sanya kitse, wanda kuma ita wannan sinadarin ita takan toshe hanyoyin jini. To wannan shine yake jikin malam, wanda sun ce ya kamata ya zama kitsen da yake jinin mutum kada ya wuce, wato ainihin awo a awon su kada ya wuce 100. To amma na malam har ya kai 200 da wani abu, wanda yake nuna gaskiyar magana ya yi muni, wanda yake lallai ana buƙatar sassauce shi. Suka ce wannan abu shine ya kawo matsalar da su malam suke ciki a halin yanzu.
Haka ne. To Malam Badamasi, kamar a lokutan baya can an ta maganan batun wato ido na su malam, wanda a wancan lokaci din shi kanshi likitan da ya duba su yake cewa abin ya fi ƙarfin shi, sai an haɗa da ƙwararru na sama da shi. To izuwa yanzu shi maganan wannan idon ina aka kwana?
To ido yadda aka kwana tana nan yadda take, kusan ba dai karuwa sai abin da ba aka rasa ba. Kuma ido na ɓangaren hagu tana nan dai a tsiyaye ba ta sama, don ita dama an fasa ta, ta tarwatse ta tsiyaye. Ita kanta ma na daman ta ɗan soma tsiyayewa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wani ɗan tantani ya liƙe gun, ya zamanto ruwan bai tsiyaye ba, sai suka zamanto suna gani kafin aiki na biyu. To aiki na biyu, don aikin farko gaskiya su malam suna gani, aiki na biyu ne ya zama gani ya ɓace, wanda kuma suka har suke cewa nan da wata 9 ganin zai dawo. To yanzu shekara guda har da ma wani abu da ainihin yin aiki na biyu, wanda har yanzu gani bai dawo ba.
Haka ne. To ya kasance bayan aikin na biyu.
Mun sha cewa
Na'am, ci gaba.
Mun sha cewa dai maganan ido na malam gaskiya ya ci ƙarfin ƙasar nan. Kamar yadda yake shi likitan da bakin shi ya faɗa, ya ce iyakan ilimin shi kenan, bai da wani ilimin da ya wuce wannan, ba zai iya wani abu gaba ba.
Haka.
Wannan shine gaskiyar lamari.
Haka ne. To ya kasance
Kuma kila kuna da masaniyan cewa akwai harsashi har yanzu a jikin malam a hannunsa na hagu, wanda yake lallai lokacin da muka je ziyararsa mun ya da ya danna mana hannun, tabbas mun ga kullum harsashi. Yake cewa to wannan harsashi yana mashi ɗan zafi sosai. To kaga za mu iya cewa kenan malam suna da ciwo kamar uku a cikin jikinsu. Na farko wannan stroke da ya faru, wanda shi ne ya fi muni, sannan na biyu sa ido, sannan na uku cire harsashi.
Haka. Haka ne.
Wannan nau'ukan da a halin yanzu suke tattare da su malam kenan.
Na'am. Wato kamar sauran wuraren harbi wanda ya kasance kamar yadda aka sha faɗi kuma aka sani cewa harbi ne suka yi mai ba iyaka.
Ina fatan kuna ji.
Amma su sauran wuraren sun warke ko kamar irin ƙafa da sauransu haka?
Eh, eh, sai ido, sai hannun hagu.
Mhm.
Sai kuma ita kanta kafan ai bata gama cikowa ba. Wato don gaskiyar magana ramin da ta yi ya wuce misali, har sai da aka yanko wani ɓangare na ɗaya kataransa aka toshe wannan rami ɗin.
Mm.
Amma duk da haka har yanzu tana da kwarmi, bata gama cikowa ba.
Mm. Haka ne. To Malam Badamasi, kamar wannan wato gaskiya a taƙaice dai wato malam yana buƙatan a duba shi dubawa na gabaki ɗayan jiki don a tabbatar da dukkanin lafiyansa. Kamar yadda bayaninka abun da na fahimta kenan ko?
Eh, ƙwarai. Na abin da muke cewa, eh, haka ne, abin da muke cewa ba yana buƙatan likita ne ko likitoci ko sun kai 1000 ne su je su gan shi su bar shi ba.
Mm.
Yana buƙatan asibiti ne wanda zai zauna, wanda ƙwararrun likitoci suke tare da shi, wanda ake kula da shi, ake kaiwa a dawowa a duba lafiyarsa.
Mm.
Ba yana buƙatan a je ne a kai shi asibiti a dawo da shi a kwantar da shi a gidan da ake tsare shi, sannan kuma ko in ya washe gari a tura mashi likita su zo su yi ɗan minti 10 zuwa 30 su fita su ƙyale. Ba haka muke buƙata ba. Kaga ai a yau ina ce maka sun tafi ganin shi, amma likitocin da ya shafi jami'an tsaro kuma na ce maka sun fita, har yanzu ban sami sakamakon me suka ce ba, me kuma suka gani.
Haka. Haka ne. To amma kana na'am.
Ina fata
Haka ne. Na ce amma yanzu kuna tsammanin cewa za ku ji sakamakon duba shi daga gare su, wato su likitocin jami'an tsaro ɗin?
na eh, insha Allah. Gashi na sami sakamakon na jini, na sami sakamakon jini da abin da suka gani a jinin. Sauran 'yan gwaje-gwaje wanda ba yi bukatan mu ambato su a nan, akwai 'yan gwaje-gwaje da dama wanda sakamakon su har yanzu bai fito ba.
Mm. Haka.
Amma su wa'annan ba dole ne mu shelanta ma mutane ba, amma dai akalla dai mun shelanta masu jini su yana kai kwakwalwar malam, ba kamar yadda muka ce masu jini da baya kaiwa ba.
Mm.
Sannan kuma matsalar su malam a cikin jini ne, ma'ana shi kenan. Ina fatan yan uwa sun fahimta.
Na'am. Wato banda wa'incan manyan abubuwa guda uku ɗin nan da aka faɗa wanda su sai an fita waje, wato yanzu dai kamar wannan diba shi ɗin da aka yi ɗin nan shine ya rage kuke jira ku ji sakamako daga wurinsu.
Eh, eh,
Haka ne. To insha Allah muna godiya Malam Badamasi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
eh.
Sai kuma nan gaba in mun sake tuntuɓa ko mu ji.
To madalla, mun gode.
To insha Allah.
To madalla.
To mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta ana tare da wannan tashar taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kuma a cikin wannan shiri na musamman, wato dan wato saboda ta'addancin da jami'an tsaron Najeriya suka yi akan yan uwa almajiran Malam Zakzaki da shi kansa malam da iyalinsa, wanda ya kasance shekara 2 kenan, kuma har zuwa yanzu suna ci gaba da kashe mutane. To insha Allahu kamar yadda muka faɗa ma yan uwa, mun ji bayanan Malam Badamasi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna fatan sai kuma nan gaba in wato sun samu sauran sakamakon abubuwan da aka duba na batun lafiyar su malam, insha Allahu da abin da ke akwai kamar yadda aka saba za mu sanar da ku yan uwa kuma don kusan halin da ake ciki ƙwarai da gaske.
To kamar yadda muka faɗa, akwai wato nan gaba akwai Malam Abdullahi Musa, Academic Forum Abuja, wanda shi ma insha Allahu za mu tattauna da shi in mun same sa. Hakanan akwai Barista Ishaq da kuma Barista Aminu Mai Gari, wanda dukkansu insha Allahu su ma duk in mun same su za mu ji wato abun da za su ce mana dangane da wannan lamari. To yan uwa masu kallon mu, hakika an kuka yi nazari ko kuka duba abin da Malam Badamasi ya faɗa, gaskiya hakika zalunci dai, zalunci ya kai zalunci, iya ƙurewar zalunci. To insha Allahu kamar yadda muka faɗa, ina jin muna tare da Malam Abdullahi Abuja Academic Forum, yana bisa layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Abdullahi. Malam Abdullahi Musa. To akwai alamun kila Malam Abdullahi Musa baya jin mu. Kila insha Allahu masu haɗa zancen za su ƙara dibawa, in ya yiwu sun gyara al'amarin, to za mu ji daga bakin Malam Abdullahi. To kamar yadda nake faɗi, gaskiya haƙiƙanin zalunci, an yi zalunci, kuma ba mu taɓa ganin zalunci ko mu ji irin wannan zalunci ko mu ji labarin irin wannan zalunci kamar yadda aka yi wa malam ba. Wanda abun gaskiya wa'insu in za ka gaya musu gaskiya ba sa, mutum ba zai iya tasawwari ko mutum ba zai iya tunanin cewa ƙwaƙwalwarsa wannan abun zai iya faruwa ba. Wanda kamar tun farkon waƙen ma in kana ba da labari yadda suka kashe mutane, suka kashe yara da mata da ƙananan yara, duk irin wayannan abubuwan da suka yi, in kana ba mutane labari, musamman waɗanda ba a Najeriya suke ba kuma ba sun san da wato suna bibiye da abubuwan da ke faruwa a Najeriya ba ne, in kana ba su labari gaskiya ba yadda suke ba. Suna tunanin lallai wannan abun a duniya yanzu ba zai taɓa faruwa ba. To sai lokacin da in suka ga wa'annan bidiyo clips ɗin wato da ake nunawa, wanda ya kasance in suka diba za su tabbatar wannan lallai ba shiri ba ne, a'a abu ne wanda waƙi'iya ta faru. To daga nan ne mutane suke fara yadda, sai suke cewa lallai wannan abun da aka yi, abun da ake gaya masa haƙiƙa ne, abu ne wanda ya faru. Amma kafin lallai ba za su taɓa yadda ba. To haƙiƙa ma wannan maganar da muke, kamar yadda Malam Badamasi ya faɗa, in har yanzu nan ana gaya ma wa'insu kawai, musamman waɗanda ma ba su san abin da ya faru a lokutan baya ba, yanzu su ma ba yadda suke yi ba. Suna ganin cewa a'a, ya za a yi wannan abun a ce duniya kuma ta yi shiru. Ba ma duniya ba, a ce a'a al'ummar da suke cikin wannan ƙasa sun yi shiru, ko a ce shugabanni ko masana kai hatta suka ce wai babu 'yan ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama ne da suka yi shiru iri ƙira irin wannan zaluncin haka. Wanda abu ne mai ban mamaki, abu ne mai ɗaura kai. Babu lauyoyi ne? Babu lauyoyin kare hakkin bil'adama ne? Babu manya ne? Babu dattijai ne? Babu wanda suka san dattaku ne? Koko in ma ka cire wannan, babu masu kare dokoki ne a ƙasa? Ina 'yan majalisa? Ina duk wa'annan da aka zaɓa, waɗanda an zaɓe su ne don ya kasance su lura da doka, su kiyaye cewa an bi dokoki. To lallai haƙiƙa wannan abun abu ne mai ban mamaki, abu ne mai ban mamaki. Irin wannan abun yana faruwa a irin wannan duniyar da ta ci gaba, duniyar da ake ganin cewa ta ci gaba a ilmance, a wayance, a dukkanin kai. Ana yanzu ana duniya da duniyar hujja, wanda duk abin da zaka ce ko duk abin da zaka faɗa zaka fito ka ta nuna hujja, wanda cewa a'a ba kana faɗi kawai a sama bane, a'a kana faɗi ne da hujja, ka nuna wa mutane hujja cewa dalili kaza akai kaza, dalili kaza ya kai kaza. Amma abin mamaki yanzu in ka tare wato su wa'annan mahukuntan Najeriya, saboda me suke tsare da malam har zuwa yanzu, ba wani hujja da za su baka. Shekara ɗaya da wa'insu watanni wanda ya kasance cewa kotu ta nuna cewa malam bai da wani laifi, kai ba ma bai da laifi ba ne, a'a an zalunce shi ne kuma dole a biya sadiya. Abinda kotu ta fito ta tabbatar kenan, wanda shi kansa alƙalin wannan kotun kafin ya yanke hukunci sai da ya ce a'a a samu a yi sulhu tsakanin malam da kuma ita gwamnati. Saboda me? Saboda yana ganin ai wannan tozarta ne, cin mutunci ne ga wannan ƙasa, a fito a bayyana wa duniya ga hukuncin da kotu ta yanke. Duk waɗanda suka ji wannan sun san ana zubar da kima ne da zubar da mutuncin Wato wannan ƙasa ta mu Najeriya a idon duniya. Amma da yake ba jin magana suka yi ba, suka yi kunnen uwar shegu da wannan maganar da shi wannan alƙali ya faɗa, har ta kai ga wato muhula ko lokacin da ya basu har ya kai wannan lokaci ya cika, wanda ga ƙarshe baya da wani abin da zai dole sai ya yanke hukunci. Kuma ya yanke hukunci, duniya ta gani, mutane sun ji, amma abin mamaki har zuwa wannan lokacin mutanen nan sun ƙi sakin malam. To saboda Allah me suke nufi? In har da gaske ne, kamar yadda na ce duniya hujja ce, su fito su faɗa mana, su fito su bayyana. Amma da yake ƙarya ce abin nasu, zalunci ne, ya kasance har yanzu sun kasa fitowa su bayyana wani magana ɗaya ko su faɗi wani dalili da yasa har yanzu suka ƙi sakin malam. Wanda a lokutan baya sun ta ƙaryace ƙaryace, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, har suke cewa wai sun ɗaukaka ƙara. Wani ɗaukaka ƙara ne shekara ɗaya da watanni? Wani irin abu ne haka? To in ma duk ka kauda wa'innan, ka kauda wa'innan, ka koma daga farko ma, shin wani laifi malam ya yi ya kasance har aka je aka diran masa? Wanda diran malam da aka yi, duk iya ƙaryace-ƙaryacen da suka kawo, duniya ma ta gane, har sun ga wallansu cewa maƙaryata ne, ba su san abin da suke yi ba. Kuma har ta kai ga cewa a'a, ana tunanin lallai wannan wani abu ne wanda ya kasance kamar yadda mutane suke faɗi, kuma mutane suke ta ishara akai cewa wani abu ne, kwangila ce aka ba su su yi wannan aikin. Kuma kamar da ya kasance dama da yawa daga cikin ƙasashenmu na Afirka, hakika ba mu da shugabannin ƙasashe, ba mu da manya a ƙasashe, sai dai wakilai na ƙasashen Turai, wakilai na Amerika da Isra'ila da kuma wakilan Turawa wanda ya kasance su suke mulki a ƙasar ba dan wato amfanin al'ummarsu ba, a'a, sai dan amfanin Turai da kuma amfanin waɗansu can waɗanda suke iyayen gidansu a waje. Bayan da wannan abun ya faru, ya kasance cewa ƙiri-ƙiri aka karkashe mutane, aka yi kwana 2 cur da yini ɗaya ana kashe mutane, ba wanda ya ce wani abu, in banda 'yan ƙalila wanda suka fito suka yi magana kuma suka nuna suka yi Allah wadai akan wannan abun da ya faru. To kuma in ka jiyo zuwa yanzu yanda jikin malam ya yi nisa, wato yanda jikin malam ya yi tsanani, sai ka tambaya cewa to da wani dalili suke riƙe da malam har yanzu ba su bari an kai malam har ba su bari sun an kai malam asibiti ba. To insha Allahu, kamar yadda muka ji da mun so mu sami Malam Abdullahi Musa, an haɗa mu ma sai kasance wato akwai matsala a shi network ɗin haka, to ba mu same shi ba dai har zuwa yanzu. Insha Allah muna fata in mun same su nan gaba to za mu ji wato bayanai daga wurinsu insha Allah. To saboda lokacin zuwa takaitaccen hutu yayi, insha Allah za mu tafi takaitaccen hutu, in mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.